Turan Gini, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Direct gidansa da ke Lagos suka sauka. Suna isa wanka kawai Jarut yayi ya sa jallabiya. Yana da kaya sosai a nan, time to time ana zuwa ana wanke su, kuma a tsaftace ko'ina a gidan. Duk gidajensu akwai ma'aikata, ko shekara nawa zai yi bai je ba. Duk wata za a sa musu salary ɗinsu. Suna isa ba jimawa Amma ta kira suka gaisa, haɗi da tambayar da ya isa lafiya? Ya ce lafiya lau. Jarut yana so ya tambayi Amma ina Batul amma ya kasa. Shi dai ya san ba kunya yake ji ba, a haka har suka gama wayar. Ya kasa tambayar ta Batul. Tun a ranar ya fara yin abin da ya kawo shi, saboda baya so ya jima a garin. Gashi kuma ya tarar da ayyuka da yawa. Gashi ji yake yi kamar ya koma Kaduna. Yanzu haka ji yake yi kamar ya bi jirgi ya koma. Ya je gidan Ammu saboda ya ganta. Ya ga kayan arzikin nan na jikinta. A ɓangaren Batul da suka yi waya da Ammu tana ji. Ta yi kasake tana jiyo muryarsa. Haka kawai yau duk sai ta ji bata ji daɗi ba, saboda har dare bata gan shi ba. Sai ta yi ta kallon ƙofa sai ta ga kamar za ta gan shi. A haka har kwana 2 shiru ta ga bai dawo ba. Ta sha kwana ɗaya zai yi a tafiyar, duk sai ta ji ba daɗi kwata-kwata. Ammu ta kula da mood ɗinta a kwana biyun nan, ba kamar yadda ta saba ganinta ba. Gashi yau ma kwata-kwata bata zauna a falo ba, sai zaman ɗaki kawai take yi. Tana ta tunaninsa, ba kamar yadda ya dinga sarrafa ƙirjinta. Da ta tuna sai tsigar jikinta ta tashi. Ammu na idar da sallah ta nufi ɗakin Batul. Kwance Ammu ta same ta wayar tana gefenta, yanzu suka gama waya da Khalid. Ba su yi wata waya mai nisa ba suka yi sallama. Saboda duk ba ta jin daɗin komi. Ta rasa dalilin hakan. Tashi zaune Batul ta yi ganin Ammu ta shigo. Zaunawa gefen gadon kusa da ita Ammu ta yi, tana kallon ta. Haɗi da fahimtar ta ta ce, "Takwarata, wai ya aka yi ne? Na ga duk kin yi wani iri, ko gida kike so ki je? Ko gun wasan yaran kike so a kai ki?" Hajiya Fatima ta tambayi Batul cikin kulawa. Batul ta girgiza mata kai alamar a'a, saboda ita kanta bata san me ke damunta ba. Ammu ta yi shiru, sai ta fara tunanin ko ita ma ta gaji da zama da Jarut ɗin ne kamar yadda shi ma ta fahimci tunda ya yi auren nan rayuwarsa ta canza, ya zama kamar maraya. To me ke damunki? Ki gaya min tunda kin ce ni mamanki ce ai ko? Cewar Hajiya Fatima. Batul ta ce ba komai wallahi Ammu. Saboda bata san me ke damunta ba, ko za a kashe ta. Bata san meye yayi canza mata rayuwa haka ba. Ba kamar ma yau. Hajiya Fatima ta numfasa ta ce ko dai saboda auren Jarut ne? Batul ta yi shiru bata ce komi ba, sai dai ta yi ƙasa da kanta. Ammu ta ci gaba da magana. To don Allah ki kwantar da hankalinki kin ji yarinya na? Na san damuwarki auren nan ne na ɗana kawai baki so ki gaya min. Kar ki damu, ban so in ganki cikin damuwa. Ko da Jarut ko ba Jarut kin zama 'yata yanzu. Ko da bayan kun rabu da shi ne, za ki iya zama gurina har ki samu wani mijin in miki aure. Allah ya riga ya haɗa yanzu kuma ba wanda zai raba. Insha Allahu ba zan bari ki cutu ba. Bari ya dawo daga tafiyar nan. Za a san yadda za a yi kin ji? Batul ta ɗaga mata kai alamar to. Har ga Allah ta amsa ne kawai saboda bata san me za ta ce ba. Kuma kar ta yi mata shiru a karo na biyu ta sha ko raini ne. Nan dai Amma ta dinga mata maganganu na kwantar da hankali a ɓangaren Amma ɗin. A ɓangaren Batul kam, sam maganganunta ba su kwanta mata da hankali ba. Ita dai ta san har ga Allah ba son Jarut take yi ba. Amma yau da Ammu ke ta maganar ya dawo ya sake ta, duk sai ta ji ta gaji ma da jin maganar. Saboda ba ta mata wani daɗi, akasin a da da an ce Jarut zai sake ta sai ta ji farin ciki ya lulluɓe ta. Yanzu kan sai a hankali. Amma kuma in ta tuna Khalid za ta aura in Jarut ya sake ta, sai ta ji sanyi a ranta har ga Allah ta san tana son Khalid.
A ɓangaren Jarud, Allah kaɗai sai shi suka san halin da yake ciki. Ji yake yi kamar zai yi hauka. Yau kusan kwana 3 bai ganta ba kuma bai ji ta ba. Ya riga ya saba da ganinta, balle da ya sha ƙirjinta. Ji yake yi kamar ya bar garin ya koma Kaduna, ga shi ba halin yin hakan, saboda ayyuka gare sa da yawa a Lagos ɗin. Don ma Malam Wanzam na taimaka masa a wasu abubuwan. Yanzu abin kaɗan ma'aikatansa da ke Lagos ɗin suke masa sai ya kama faɗa, ya yi ta masifa marar dalili, akasin a da. Malam Wanzam ya kula Jarud ya zama masifaffe yanzu. Ko gaishe sa aka yi, sai ya hau masifa. Shi kanshi Malam Wanzam tsoronsa yake ji, duk da shi ko da wasa bai taɓa masa wani abu na rashin mutunci ba. Amma yadda ya ga duk ya sauya yake ba shi tsoro. Shi ya sa ya kasa tambayarsa me ke faruwa da shi ne ya yi wannan canjin a lokaci ƙanƙani, gudun kar ya yi masa laifi. Ga shi kullum yana ɗaki, in dai bai je ko'ina ba, to yana bedroom ɗinsa shi kaɗai kamar maye, saboda tunaninta. Ko abinci baya ci sai Malam Wanzam ya yi ta fama da shi sannan yake ci ɗan kaɗan. Kallon bidiyos ɗin da ya dinga mata da suka fita su suka zama abincinsa kuma abin shansa. Kullum sai ya kira Ammu safe da rana da dare, saboda yana so ya ce ta ba wa Batul wayar amma ya kasa. Kuma ga shi ita Ammu ba ta yi Hausar ta ce masa ta ba Batul ba, amma ta yi mamakin yawan kiran da yake mata. Gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa. A daddafe ya iya kwana 7 a garin. Abubuwa da yawa duk bai yi ba. Ga shi ya gaji da zaman garin nan na Lagos. Ya bar Malam Wanzam ya ce zai je Kaduna ya yi wani abu ya dawo washegari. So yake yi ya je ya ganta ko zai dawo hayyacinsa. Ko da na minti 10 ne ko zai ji sassaucin abin da ke ransa. Gaba ɗaya ya rame kamar ba shi ba, ya koma gidan jiya. Duk ya lalace. Jirgi ya bi ya dawo Kaduna. Ƙarfe 10 na safe a Kaduna ta yi masa. Securities ɗinsa ya zo ɗaukarsa a airport. Direct ya ce ya nufi gidan Ammu da shi. Suna tafe a cikin motar wata iriyar ni'ima Jarud ke ji a ransa. Sai ajiyar zuciya kawai yake saukewa. Yana shaƙar iskar Kaduna yana lumsar ido kamar yana shaƙar ƙamshinta. Ibrahim da ke driving car ɗin ya kalli Jarud wanda ke ta kallon gefen hanya. Ya ƙosa su isa gidan Ammu. Yau ko suna bacci sai ya tashe su. Ji yake yi kamar brain ɗinsa za ta yi bindiga saboda azabar tunanin yarinyar. Ibrahim da ke driving sai ƙara satar kallon Jarud yake yi. Yana so ya tambaye sa lafiya ciwo ya yi ne? Ya ga ya rame sosai. Amma sai dai ubangidan nasa ne ba halin ya masa wannan tambayar. Amma ramar da ya yi ta isa. Ajiyar zuciya kawai Jarud yake yi saukewa har suka isa gidan Ammu. Suna isowa gidan ko fakin Ibrahim bai gama yi ba Jarud ya fita a mota. Saura kaɗan ya faɗi ƙasa. Dama ga shi jikinsa ba ƙwari. Direct falon Ammu ya nufa. Ya tadda handle ɗin ƙofar ya ji ta a kulle. Ba ɓata lokaci kawai ya fara knocking saboda ya bar wayarsa a mota balle ya kira ta. Da ƙarfi yake knocking ɗin. Batul na zaune a falon ƙasan. Ta kunna TV amma hankalinta bai kan TV ɗin. Sanye take da rigar bacci white mai kyau sosai. Daidai gwiwar rigar take. Ta sa hula a kanta red. Kwata-kwata yanzu ba abin da ke ma Batul ɗin daɗi. Ta ɗan rame kaɗan, don dai Ammu na ganin ta kullum ne, shi ya sa ba ta gane ramarta. Yanzu in ta tashi sallar asuba ba ta iya komawa bacci, sai dai ta fito compound ta yi can ta yi nan. Ta yi ta zagaye, ta rasa me ke mata daɗi. Tana ta tunani, tunanin da bata san ko tunanin meye ba. Jiya ma da zazzaɓi ta kwana, a ɗakinta na ƙasa ta kwana, Ammu kuma ta kwana a sama. Yanzu haka ta fita wajen dawowarta kenan ba jimawa tana zama ta ji ana knocking. Ammu na sama tana bacci. Maganin hawan jinin da take sha yana sa ta bacci. Don haka tana jimawa tana bacci yanzu. Tashi Batul ta yi ta isa ƙofar falon da ake ta knocking da ƙarfi.
Sauri take yi ta buɗe ƙofar, ta ga waye ke mugun knocking ɗin nan wanda zai iya tada Amma a baccin da take yi. Buɗe ƙofar ta yi tana turo baki cikin jin haushi. So take yi ta ga waye ke knocking ɗin nan. Idanuwanta suka sauka a kan Jarud da ke tsaye ta waje, ita kuma tana ta ciki. Wani irin kallo Jarud ke bin ta da shi, nan da nan ya ji farin cikinsa ya dawo gare sa. Wani irin murmushi ya mamaye masa fuska, ga ƙamshinta mai daɗi na ratsa sa. Nan da nan ya ji hankalinsa ya ƙara kwanciya. Direct idanuwansa suka kai ga kan ƙirjinta da ake ganin su ta cikin rigarta. Batul da ke kallon shi kamar an jefo shi daga sama. Haka kawai ta ji wani daɗi a ranta da ta gan shi. A kwanaki biyun nan ta saba da shi sosai, da bata gan shi ba na sati ɗaya ba ta jin daɗi sam. "Yaushe ka dawo?" Ita ce tambayar da Batul ta jefo masa cikin mamaki. Ta ma mance bata gaida sa ba. Bakinsa ya kai saitin lips ɗinta ya manna mata kiss. Still yana dafe da saitin ƙirjinsa. "Yanzu na dawo, wallahi I really miss you. Ina Ammu?" Ya ƙarashe maganarsa yana kissing kumatunta duka biyu kamar maye. Ya dawo ya lashi saman hancinta, ya kai hannu kamar ana kaɗa sa, ya shafi ƙirjinta. Batul ta ƙwace jikinta daga rarumar da ya mata, duk a tsorace take, ta kula shi ko a jikinsa. Ta yi sauri za ta sa rigarta da ya cire mata da farko. A guje ta nufi bedroom ɗinta, ya bi bayanta da kallo. Yana ji tana shiga ɗakin ta sa key gudun ma kar ya shigo. Ya yi murmushi na zallar ƙaunarta. Ubangiji kaɗai ya san ya yake jin yarinyar nan a ransa. Ta zamar masa tozali, sai da ita yake gani. Yanzu har ya fara jin ya dawo hayyacinsa kaɗan. Ya saisaita yanayinsa. Ya nufi bedroom ɗinta da ta shige ta rufe. Ya san a kulle ɗakin yake, amma ya murɗe handle ya ji shi a kulle. Ya ƙarasa da bakinsa inda in ya yi magana ya san za ta ji, ya ce, "Ki ce ma Amma na zo tana bacci, zan dawo anjima. Ki shirya za mu fita. Ina son ki, kuma ki sani ban taɓa son wata halitta kamar ke ba. Ban gaji da ganin ki ba, kin zama rayuwata yanzu." Batul da ke zaune a gefen gado tana jin sa, amma ko motsi ba ta yi ba. Tunda ta shigo ɗakin ta sa key ta wurgar da rigar da ya yaga a ƙofar ɗakin. Jarud yana gama maganar sambatinsa ya fice a falon zuwa motarsa. Ibrahim ya ja shi zuwa gida, sai nishaɗi yake yanzu akasin a da. Wanka kawai zai yi ya dawo. Yana fita Amma ta sauko ƙasa. Tashinta a bacci kenan. Tana bacci ta ji kamar ana ihu, amma bata san ko ihun meye ba. A dai bacci ta ji kamar ihu-ihu. Shi ya sa ma bata tabbatar ihun aka yi ba. Shi ne ta tashi ta sauko ƙasa. Tana saukowa ta ga ba ta ga Batul a falon ba, sai ta ji ƙamshin turaren Jarud a falon. Sannan a mafarkin ihun da ta dinga ji kamar na Jarud ɗin ne. Sai ta shiga tunane-tunane, anya ba mafarki ba ne? Da Ammu ta ga Batul ba ta falon, ta san tana bedroom. Don haka ta nufi bedroom ɗin Batul ɗin. Har yanzu akwai bacci a idon Ammu. Ta tura ƙofar ɗakin ta ji ta a kulle. Batul na gani ana taɓa handle ɗin ta sha Jarud ne. Shi ya sa ta yi shiru. Knocking ƙofar ɗakin Ammu ta yi haɗi da cewa, "Batul, ko bacci kike yi ne?" Zabura Batul ta yi ta miƙe jin muryar Ammu. Cikin hanzari ta nufi durowa ɗin kayanta ta ɗauki wata riga ta saka haɗi da sa pant. Ta ƙaraso ta buɗe ma Ammu ƙofar ɗakin, sai ta yi kamar mai bacci. Ammu ta kalle ta sosai ta ganta duk a rikice. Kamar dai a baccin take, ga ta nan dai. "Lafiya dai ko? Ko dai bacci kike yi ne na tashe ki?" Kafin ta ƙarasa maganar ta idanuwanta suka sauka a kan rigar da Jarud ya yaga a ƙasan ɗakin. Kuma ta ga yagar, bayan ta san da rigar ta kwana. Ganin inda take kallo ya hana Batul ba ta amsar tambayarta, sai gabanta ya faɗi. Ammu ta ƙarasa ta ɗauki rigar don ta tabbatar da a yage rigar take ko ko idonta ne.
Batul ta yi hanzarin amsar rigar a hannun Ammu cikin kiɗimewa. Ammu ta bi ta da ido, cikin mamakin yadda ta ga hankalinta ya tashi daga ta ɗauki rigar. Me ke faruwa ne? Me ya yaga rigar nan haka? Jiya na ganki da ita lafiya lau. Har yau da asuba ma na ganki da ita, lafiya kuwa? Hantar cikin Batul ta kaɗa jin tambayar da Amma ta yi mata. Nan da nan zuciyarta ta shiryo mata wata ƙarya. Ƙarfen ƙofar sito ɗin ƙasa ne ya ja min rigar ta yage. Yadda ta yi maganar kai ka ce da gaske take. Cikin wani mamakin Hajiya Fatima ta ce, "Me kika je yi sito ɗin ƙasa?" "Na je ɗauko kwalin Indomi ne," cewar Batul. Hajiya Fatima ta yi mamakin ƙarewar Indomi, saboda ko sati ɗaya ba a yi ba da aka buɗe sabon katon. Ita dai ba kasafai take cin Indomi ba, Batul ce ke cin ta sosai. Amma kuma sai ta sa a ranta kila har da masu aikin gidan suke cin Indomi ɗin. Don haka bata ƙara cewa komi ba. "Amma dai baki ji ciwo ba ko?" Hajiya ta faɗi cikin kulawa, ta yarda da duk abin da ta ce saboda yarinyar ba ta ƙarya. "Ban ji ciwo ba Ammu," Batul ta faɗi cikin jin kunya, ta kasa haɗa ido da ita. Gani take yi kamar kawai ta gane komi, kallonta take yi. Ga ƙirjinta sun yi wani iri. Sai addu'a take yi a ranta, Allah ya sa kada idonta ya kai gurin. Ammu ta ce, "To alhamdulillah tunda baki ji ciwo ba, ai da sauƙi. Yanzu kin dafa Indomi ɗin kin ci kin ƙoshi?" Batul ta ɗaga mata kai alamar eh. Hajiya Fatima ta ce, "To bari in koma sama, har yanzu baccin bai sake ni ba. In je in ɗan ƙara kwanciya, ko zuwa ƙarfe 1 na tashi." Batul da ta ƙosa ta fita a ɗakin ta ce, "Allah ya tashe ki lafiya Ammu. Allah ya ƙara miki lafiya." "Amin ya Rabbi," cewar Hajiya Fatima da idonta ya kai kan ƙirjin Batul. Ta gansu ba yadda ta saba ganin su ba. Sai ta ga kamar kan ƙirjinta ya ɗan tashi. Amma bata ce komai ba, ta ɗauke idanuwanta. Saboda ba komi babba ke gani ya yi magana ba. Sai da gaban Batul ya kuma faɗuwa da ta ga idanuwan Amma a kan ƙirjinta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya da ta ga bata ce komi ba. Ta juya za ta fice a ɗakin. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ga Batul tana faɗin, "Na ji ƙamshin turaren Jarud. Kuma sai na ji kamar a mafarki nake jiyo ihunsa. Ko dai duk cikin bacci ne?" Batul ta kuma tsurewa. Daman ta san wannan ihun da ya dinga yi da wuya in Amma bata ji shi ba. "Eh, ya zo, amma bai jima ba ya tafi. Ko shigowa bai yi ba, kuma bai yi ihu ba Ammu. Ina cewa kina bacci ya juya." Batul ta faɗi ba tare da ma ta san ta faɗi ba. Sai da ta ji bakinta na motsi. Cikin yarda da maganar ta Hajiya Fatima ta ce, "Ok, har ya dawo daga Lagos ɗin kenan. Wannan karon ai bai jima ba ma. Shi da yake kwana 10 a bai jima ba, har wata 3 yana yi a Lagos. Allah dai ya sa lafiya." Batul ta ce, "Amin." Hajiya Fatima ta fice a ɗakin zuwa sama. Tana fita Batul ta sauke gwauron numfashi ta koma ta zauna a gefen gado. Gaba ɗaya duk Jarud ne ya sa ta a wannan halin. Ya sa ta ta yi ƙarya, abin da bata saba ba. Ga jikinta sai rawa yake yi. Ta kwanta ta runtse idanuwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Daman ba baccin kirki take ba a kwanakin nan. A ɓangaren Jarud, suna isa gida ya fito ya nufi fat ɗinsa. Ma'aikata na ta gaida sa, haɗi da masa barka da dawowa, yana amsawa sai murmushi yake yi. Ya isa fat ɗinsa ya yi wankan tsarki, ya yi na sabulu, kanan ya ɗauki waya ya kira wani restaurant ya yi oda ɗin abinci, saboda ya san ba samun na gidansa zai yi ba. Ba su san zai dawo ba, ko sun sani bai zama lallai ma su yi masa abinci ba. Ba ɓata lokaci aka kawo masa abin da ya yi oda. Tuwon semovita ne da miyar egusi, da farfesun naman kazar Hausa, ya ci ya ƙoshi. Sosai ya ci abincin, saboda yana cikin nishaɗi. Tunda ya yi tafiya bai ci abincin da ya ci ba yanzu. Sai in yana cikin nishaɗi yake iya cin abinci. Baya shiga nishaɗi sai in ya ganta. Shi da kansa ya san gaba ɗaya ya canza.
Hatta ma'aikatan gidansa duk sun kula da canzawarsa. Shingiɗa ya yi bayan ya gama cin abincin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba, insha Allah.